Kai malam, abin dai ba a cewa komai sai dai san barka. Yadda muke shiga Sahel ɗin muke ganin irin abubuwan da wayannan sojojin suke yi, abin ba magana. Shi sa muka ga ya dace mu kawo muku labarin domin ku san irin wace wainar ake toya kuma me ake yi game da ruwan sha. Wato gwamnatin Zindar wato ta gana da wata tawaga ta musamman da take Nijar ta kamfanin ruwa. A wannan tattaunawa da aka yi da kuma sahalewa da aka yi, an yi ta ne domin magance matsalar ruwa, inda aka zauna aka yi maganganu yadda za a magance wato matsalar ruwa a wannan yanki. An tattauna hanyoyin samar da mafita kuma an rattaba hannu kan yarjejeniya don inganta wadatar da ruwan sha a yankin. Wato gwamna ya tabbatar da jajircewarsa wajen taimakawa al'umma samun ruwa mai ɗorewa a wannan yankin. To lallai gwamnatin Zindar ta yi rawar gani, dole mu busa mata usur a wannan lokaci, mu nuna mata irin rawar ganin da ta taka wajen ganin wannan abu ya wanzu. Ruwa insha Allahu nan da wani ɗan lokaci zai gama ko'ina a Zindar. Wannan shine ake cewa shugabanci, wannan shine ake cewa sanin haƙƙin talakawa, kuma haka ake so irin abubuwa su dinga kasancewa. Ba a ce ba a yin komai ba. Mu muna kawo muku labari ne, sahihan labari. Za mu kawo muku hotuna da kuma bidiyon irin abubuwan ma da suke faruwa. Ba labarin shashi faɗi ba ne ko kuma labarin ƙanzon kurege ba a yi ba abu mu zo mu ce an yi. Duk labarin da ka gani an aiwatar da shi ne, shi ne muka ganin sahihancinsa, muke ganin kuma ya kamata mu kawo al'ummar mu domin shi ci gaba. Mu kuma irin gudunmawar da za mu kawo kenan. Shi sa muke yi wa al'ummar Annabi, muke gaya musu cewa ba wani abu za ku yi mana ba, like za ku yi mana saboda YouTube ta tura bidiyon nan, wanda ma bai gani ba ya gan shi, saboda irin ayyukan alherin da muke yaɗawa, saboda mutane su san menene yake faruwa a cikin garinsu da kuma a cikin ƙasarsu. AMD TV Hausa tana shiga lungu da saƙo domin ganin ta kawo muku labarai sahihai. Lallai wannan mataki da wato gwamnan Zandar ya yi, kamar yadda kuke gani, ba ƙarami ba ne, babba ne. Sai ka jajirce, sai ka zama shugaba za ka iya yin irin waɗannan ayyukan. Akwai waɗanda suke irin matsayinsa amma ba sa yin irin waɗannan ayyukan da shi yake yi. Sai dai mu yi masa addu'a, Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa, Allah ya ba shi kuma jajircewa yi wa talakawa aiki, saboda mu inda za ka yi wa talakawa aiki to za mu zo nan za mu yabe ka, za mu kafa hotonka, kuma za mu faɗi irin abubuwan da ka yi. AMD TV Hausa.